Akwai 'yan uwana musamman masu irin waɗannan matsalolin, musamman mata. A duk lokacin da kika ce sai kin mai da kanki bayar da Allah ya yi ki ba, to daga lokacin kin sa ɗigon samun matsala a rayuwarki. Kama daga abin da ya shafi rayuwa, ki ce dole sai kin yi kitson wance baki da gashin wance, sai kin hau motar wance baki da motar wance, sai kin riƙe wayar wacce baki da kasuwancin wance, to kin samu matsala. Haka gyaran jiki, Allah ya yi ki baƙa, ki ce ke sai kin koma fara. Allah ya yi ki ba hanci dogo, ki ce sai an matse shi ya dawo. Ba ki da dimples, ki ce ke sai an yi, to daga wannan lokacin kin samu matsala. So da yawa duk magungunan da kuke amfani da shi wanda yake ƙara fata haske, ko yake ƙara dogon hanci, ko wanda yake ƙara girman nono allura ko hips, yana ban muku matsaloli a cikin jikinku. Kama ga da yarintarku, wasu kuma sai sun fara girma sai kaga waɗannan matsaloli suna bayyana. Idan Allah subhanahu wata'ala ya sa kin yi rashin sa'a, kin yi amfani da mayamayai ko sabulai waɗanda suke canza fata, a maimakon kina black beauty kin zo kin ce sai kin zama fara. To kin zo kin yi amfani da a wancan lokacin kuɗi na shigowa, tattalin arzikin jakarki akwai shi. Yanzu kuma tattalin arzikin jakarki ya yanke, na abinci ma ake nema da ƙyar. Sai ya zamanto babu halin da za a riƙa siyan waɗannan mayamayai ana shafawa ko sabulai, sai jiki ya dawo yadda yake. To amma a wannan lokacin kuma jikin ba zai taɓa dawowa yadda yake ba. An riga an sa masa baƙon abubuwa, an shafa masa baƙin abubuwa ta yadda ba zai dawo asalan ba. An riga an gurɓata fata, sai ki ga nan baƙi, nan fari, nan ja, nan kaza. In fuska ce, nan ta yi baƙi, nan ta yi fari, nan ta yi jajawur, nan ta yi wani duhu, sai ki ga gaba ɗaya jikinki ya canza. To in Allah ya sa kina da wannan matsala, ga wani sirri da muka samo wanda ba siye za ki ba, da kanki za ki je ki haɗa ki riƙa amfani da shi a matsayin mai. In Allah ya yarda wannan baƙi da yake fitowa a gaɓoɓi ko a fuska ko a agara duk zai ɗauke. Sai ki saurara da kyau ki ji abin da zan faɗa miki. Saura ki kira ni ki ce da me da me ka ce ma gurgura hancinki. Abubuwa guda nawa? Huɗu. Na farko za a samu basilin kowane iri, ban ce sai wannan ba, basilin kowane iri, ƙaramin cokali. Sai a samu aloe vera. Aloe vera ana sai da shi, za ku gan shi bishiyar shi, ciyawar shi na nan ana katso shi, to ana sai da asalin aloe vera ɗin, za ku gan shi shi ma kamar majina majina, shi ma teaspoon. Sai ki haɗa da wannan basilin ɗin. Sai ki ɗibi me kukur, hoda ta kurkur wato turmeric, shi ma ƙaramin cokali, sai ki zuba. Sai me? Sai ki samu coconut oil, coconut oil wato man kwakwa, cokali 2 babba, sai ki haɗa a cikin basilin da aloe vera da kurkur da kika sa, sai ki zuba wannan yani man kwakwa cokali 2, sai ki dama shi, sai ya zama to ya zama miki man shafawa. Duk lokaci in ma ba za ki iya fita da shi ba, to in za ki kwanta ya zama to duk inda wannan baƙi ya fito ko wannan alama ta yi, sai ki riƙa shafa jikinki da wannan, ya zama shi ne mai. In kika tashi kawai wanka za ki. In Allah da kika ci gaba da yi, ba za ki wata ɗaya ba za ki yi mana addu'a. Saura gobe ki je ki ƙara shafa man, ki ce ki dole sai kin zama Kareena Kapoor,